Lafiya. To Allah ya sa mu fara wannan kasuwanci a sa'a kuma ya haɗa mu da alkhairin da ke ciki. Na nuna yadda ake siya da Nigerian abu, to yanzu bari in yi switching. Kun ga shi a saman nan an sa mana wani tutar Nigeria, green, white, green. Yanzu za mu yi switching mu koma na US. US portfolio shi ma using demo. Yanzu za mu je mu ga yadda ake siyan kaya. Gashi nan sun bamu $10,000. Shi ma ya ake siya da shi? Wane irin hanyoyi za mu bi? Allah ya sa albarka a ciki, ya bamu sa'a, ya bamu nasara, ya haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan kasuwanci. Ga portfolio ɗinmu nan, sai mu shiga explore. Wannan explore ɗin za mu ga categories kala kala. Muka ce all categories, za mu gan su, gashi nan dukansu sun bayyana. Yanzu tunda muna da ƴan kuɗaɗen mu, za mu je energy. Energy kuma mu tafi oil and gas. Oil and gas. Ga kuma real estate nan. Siyan kayayyakin gidaje. Za muyi renting. Za mu sayi share. Yanzu so samu ne in je oil and gas nan. Kai, oil and gas fa na masu kuɗi ne. Amma communication ɗin nan fa, communication na kowa ne. Kana da kuɗi ko ba ka da kuɗi sai ka sai kati. Kun ga na kowa ne ko? Shi za mu je mu ga ya ake yin siya. Yanzu kuma za mu ba da ƙarfi ne akan US abun nan saboda da portfolio ɗinsu muke aiki. Misali, kun ga ga wannan minus 2.9 ɗin nan, shi ya kamata mu siya. Saboda na ce muku dama in za ku siya ka duba wanda farashin shi yayi ƙasa. Kun gan shi a nan yana $14 ko kuma yayi ƙasa. Amma da tsaya ku gani, idan ka taɓa kan layin nan, kun gani in yi baya wajen da yayi saman nan, za ka ga ainihin farashin shi a da 14.8 ko? Yanzu ka ga ya koma 14.2, yayi ƙasa kenan. A nan ma ka ga ya koma 14.35, yana ƙasa, nan kuma ya zo 14.55. To da yiwuwar zai iya dawowa. Kun ga shi yana 14 ɗin nan. Yanzu in muka duba nan, ga wani abubuwa nan an sa 1D, 1W, 1M, 1 3M, 1 year. To ana nufin kenan nan kwana ɗaya farashin shi yake, sati ɗaya da ya wuce kuma a ya farashin shi yake. Nan kuma a wata ɗaya, nan kuma a wata uku, 3 months. In muka taɓa nan wajen, kun ga 15.86 sati ɗaya da ya wuce. Amma yanzu ya koma 14. Yana 15, ana sa rai da zai iya komawa 15 ɗin. Idan mutum ya siya zai iya komawa wannan farashin. Sai ake duba, amfanin dubawa kenan. To mu ga 3 month fa, ko kuma wata ɗaya da ya wuce, shi kuma ya farashin shi yake. Yanzu da yake 14 ya sauko. Za mu taɓa nan mu gani 15.86. Kun gani ko? Yana da feature mai kyau. Za mu iya siyan wannan, sai mu shiga buy. Muka shiga buy, gashi nan a saman nan kawai za mu duba, ba sai mun shiga wa'innan ba. Market buy cash, buy cash kana da kuɗin ka, nan kuma market buy share. Idan in share kake so ka siya, nan kuma ko da kuɗin kake so ka yi amfani. Idan share ne, yanayin farashin da suka sa, yanayin order da za ka yi. Nan kuma in kuɗi ne, ko nawa ne za ka iya siya. Idan naira 100 kake da ita za ka iya siya. Amma shi kusan wani abu. Shi wannan US portfolio ɗin dole sai in za ka yi depositing, dole sai dai ka fara da 5,000 ne za ka iya siyan kaya a ciki. Shi kuma wancan na Nigeria da 1,000 ne, shine maximum ɗin shi. Da za ku gane cewa sun riga sun fi ƙarfin mu kenan mutanen nan. 1,000 za ta baka dama ka siya duk abin da za ka siya a Nigeria. Su kuma nan dole sai ka kai 5,000. Yanzu bara mu siya na dala 250. Dala 250, sai mu danna review. Nan zai tafi. Dala 250 a cikin wannan trap ɗin. Kowace dala tana kusan 600 take ma. Naira 600. Sai muyi abun nan. Sai muyi switching. Sai muyi continue. Kun gan shi nan? Ya nuna mana receipt ɗinmu. Gashi nan ta shigo. To ko email ɗinka ka duba, email ɗin da ka yi register, za ka ga suna turo maka wannan order ɗin da kake yi. Sannan kuma akwai history ɗinka. Duka duk abin da ka yi yana nan sun ajiye maka. To mun siya wannan, muka koma, in ya tashi za mu ci riba, yana komawa green sai mu sake duba wani kuma wani ma minus 8.4. Minus 8.4 ɗin nan shi irin su wanda suka yi ƙasa ɗin nan. Akwai wani ma da za ka ga ya kai minus 100. In dai ka siye su ba za ka yi regretting ba. Sai mu danna buy shi ma. Sai mu siya. Yanzu muna da kuɗi da yawa a ciki. Bara mu siya na 750. 750 kuɗi ya samu kenan. $750. $750 shi nan za mu siya, amma fa in demo ne. Wannan ba kuɗina ba ne, kuɗinsu ne na abin da suke bayarwa a yi gwaji. Kuma mutum ya gwaji, ya koyi yadda ake siya da siyarwa a ciki. Kun ga asalin farashin shi 4.4, amma one month da ya wuce shi kuma bara mu ga nawa yake. 5.58. Kun gani, idan ya sauka abun nan ana samun alkhairi. To kai ma kana siya za ka iya ganin ya juya ya koma green, ya yi sama.
Yana yin saman nan, to kai alheri ya same ka, sai ga kuɗinka suna ta sama kullum. That is how to buy stock a cikin wannan Trove ɗin. Ga stock nan kala kala, iya ƙarfinka ba za ka gani ba, kuma kullum kamfanoni ba su kaya suke yi. Kullum kamfanoni suna zuba jarinsu a ciki. Kaga ba za ka san ranar da za a ce za a gama wannan abun ba. Ko ina ka shiga za ka gan su differently. Gasu nan da yawa differently, sai irin wanda kake so, kuma iya kuɗinka iya shagalinka. Allah ya bamu sa'a, ya sa albarka a ciki. Ya haɗa mu da alkhairin ciki.